Alhamdulillah jama'a, gaskiya ɗaya ce, bayan ita sai ɓata. Jama'a, duk inda gaskiya take da sannu za ta bayyana. Jama'a, wallahi gaskiya tana ta fitowa. Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Wahabiyya Salafiya Izala, wato Professor Mansur Isa Yelwa, babban limamin masallacin jami'a na ATBU Bauchi, wanda kwanaki ya sauka da kalimanci ya dawo, har Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya zo ya yi magana, aka samu malaman Izala suka dinga masa raddi. To wannan malamin a ƙarshe yanzu ya biyo bayan Professor Ibrahim Makari, ya dawo kan abin da Profesa Ibrahim Makari a kwana-kwanan nan ya fito yana ta magana a kai, ya kamata a yi gyara. To wannan malamin Professor Mansur Isa Yelwa ya bi Profesa Makari akan wannan ƙadiyya. Gaskiya za ta ci gaba da bayyana. Idan ba a manta ba, a kwana-kwanan nan Professor Ibrahim Makari ya fito yana ta magana cewa ya kamata a gyara harkar malinta a Najeriya. Ba zai yiwu a ce kawai a yanzu da mutum ya je ya ɗan ji Larabci ko ya ɗan san wasu wani abu kaɗan ƙalilan daga cikin addinin Musulunci, kawai sai ka ga mutum a social media ya kafa kyamara, ya ɗauko littattafai, wai shi yana karantarwa, shi ya zama malami ba. Kuma a ƙarshe ka ga ana samun kurakurai masu yawa wanda bai kamata a ce ɗalibin ilimi ma a ce ana samun sa da irin wannan kurakuran ba, balle a ce malami. Kuma kai wa yaro magana, yaro ya fito ya ce zai gaggaya maka magana, shi ba wanda ya isa ya gaya masa ya ji. Har ta kai ga wasu ma zaka ji suna cewa su fa ba wanda ya isa ya gaya musu, ba wani malami a Najeriya da ya isa wai ya zo ya ce musu kaza kaza kaza. Wani ma cewa ya shi malamin sa ya riga ya mutu, saboda haka duk abin da zai yi a harkar malinta a sa masa ido da sauransa. An bar mutane a Najeriya sakaka, ana ta ɓata harkar malinta, ana ɗora mutane akan hanyar da bata dace ba. Mutum ya zo ya ɗauko littafi, bai je an karantar da shi ba saboda ya ji Larabci, ya zo ya ta fassarar gatari. To alhamdulillahi, yanzu ga Professor Mansur Isa Yelwa ya fito ya tabbatar da abin da Profesa Makari yake faɗe. Mai Profesa Mansur Isa Yelwa da ya goyi bayan Profesa Makari a wa'annan bayanan. Yanzu jama'a, kada in ja ku da nisa, bara in bar ku ku ji abin da shi Professor Mansur Isa Yelwan yake faɗe, daga baya sai mu ƙara da taliki.
Na ɗan yi tsokaci akan waɗansu abubuwa da suke faruwa, musamman a nan garin Bauchi, akan waɗansu abubuwa da abin takaici ba su ma kai mutum ya yi magana a kai ba. To amma ya zama dole, saboda zamani ne na wawaye da wauta ta yi yawan da an bar wawaye suna ta cin kasuwa, kuma har ya zama ma ana ɗaukawa kamar wannan ma wani ɓangare ne na addini da sunna, alhali wannan abun baya kusa da sunna ta ko ta wace fuska. Mutumin da baya da ahaliya na ilimi, mutumin da bai zama cikin ahlul ilm, wani bai ma kai matsayin ma a ce talibul ilm ba. Wani za ka samu waɗansu malamai da yake ja da su, wallahi bai kai matsayin da zai zauna a gabansu ya yi karatu ba, amma za ka ga yana magana, komai yana iya fitowa a bakinsa. Wannan shine asalin bid'a ɗin ai. Duk yanda mutum yake tunani zai yaƙi da bid'a, da bid'a da sunna ba raɗa suna ba ne, ba kuma a wani majalisi ko a wace kujera ka zauna ba ne. Me kake yi, kuma yaya aikinka yake, kuma yaya manhajinka yake, shine harkar sunna, shine bin littafin Allah da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a hanyar magabata. Wannan shine ka zama ahlus sunna. Amma duk yanda kake bin Alqur'ani da sunna, idan ba akan manhajin magabata ba ne, kai ba ahlus sunna ba ne. Sannan ba yawan kururuta mutum ya ce ya zagi wannan dan bid'an, ya zagi wannan dan, shi ya mai da shi shi ya zama ahlus sunna ba. Wani ta yiwu kansa yake zagi, su ne dama yan bid'an. Ai ba wani mutum da misali yake mushriki da zai ce shi kansa mushriki ne. Ba dan bid'a da zai ce shi kansa dan bid'a ne. Kowa yana son kyakkyawan suna.
Wanda ya fi kowa muni a duniya shine Fir'auna, amma shi ma ya ce shiryarwa mai kyau yake yi. Annabi Musa abokin gabansa shi yake batar da mutane. Fir'auna fa ya kai wa kansa kirari, duk da Allah ya ce innahu kana minal mufsidin, innahu kana aliyan minal musrifin, kaji asalin sunansa. Amma shi kuma fa ya ce da Annabi Musa, inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardil fasad. Ina jin tsoron Musa zai bata muku addini, ina jin tsoron Musa ya zama mabarnaci. Allah ya ce innahu kana minal mufsidin, amma ce au an yuzhira fil ardil fasad. Mabarnaci shine Annabi Musa. In dai da daga maganar mutum kawai za a faɗa, fa ai da Fir'auna ya fi kowa gaskiya, tunda shi maganarsa a Qur'ani ma take. Sannan Fir'auna yawa kansa kirari ya ce ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Ni ne mai shiryarwa zuwa tafarki madaidaici. Musa kuma yana so ya batar da ku ne. Yanzu wannan don yayi kirari wa kansa ya zama na daidai? Kuma gashi a cikin Qur'ani ne. Don haka ni a fahimta ta, ɗaya daga cikin alamomin mutum ɗan bid'a ne shine ya saba da manhajin Ahlus sunna akan tsarin ilimi da karantar da shi. Ko da yana kirari yana ce shi Ahlus sunna ne, ko waɗansu sun naɗa shi, dama ba da naɗi ba ne ake zama. Kamar yadda ake cewa 'yan bid'a cewa ba naɗa waliyi ake yi ba, to haka mu ma Ahlus sunna ba naɗa shi ake yi ba, aikinsa ne ke tabbatarwa, kamar yadda aiki ne ke tabbatar da wane ya zama waliyi. Haka ne Ahlus sunna ma. Malaman sunna, kamar yadda kuka sha karantawa, ba wani malami da yake fara karantarwa ba sai malamai da ya suka karantar da shi sun ce da shi ya kai ka karantar. Kuma malaman da ake kira malamai, al'ulama'ur rabbaniyun, su ne suke nuna wane su ce kai ne zaka gaje mu, don haka ka zo ka karantar da kaza da kaza da kaza. Amma yanzu mutane mutum da yake naɗa kansa. Ga wannan dattijon malamin a nan ya sani, limamin masallacin nan. Shekarun da na gama jami'a na dawo, su suka ce in zo fara karantar wannan an. Idan ba ku manta ba, wanda muka fara karantar wannan da su, mun yi shekara da shekaru muna yi. Na hana ko rikodin kar a yi, sai da aka sa ni dole kafin aka fara rikodin. Ni ba ni na nemi wani ya san da ni ba. Na yi ta gudu rikodin ko na kaset, tun lokacin ana kaset ne na rediyo, na ce kar a yi, saboda ni ina gani ban kai ba. A nan masallacin ne duk wannan karatun daga nan muka fara. Malamai ne za su ce ya kamata ka yi kaza, ya kamata ka yi kaza, ya kamata ka yi kaza. Na sha gaya wa malamai na waɗanda yawanci nake ambatan sunansu, tunda ni kullum yana daga cikin alfahari na in ce wane malami na ne, wane malami na ne, wane malami na ne. Kuma wallahi ba na so a ce in bar duniya babu sauran malamai na da za su rinka shiryar da ni akan daidai da ba daidai ba. Ina jin tsoron ranar da za a ce malamai na sun tafi sun bar ni, a ce ni ma na zama malam na maye gurbin su, sai dai ni a tambaye ni, ni ba wanda zan tambaya. Ina jin tsoron wannan wallahi. Yana ɗaya daga cikin abin da ya taɓa ni akan rashin Malam Ahmad. Kuma na sha faɗa cewa har yau wallahi da waɗannan daga cikin malaman nawa za su ce ka daina karantarwa ko ka daina karantar da littafi kaza, na rantse da wanda raina yake hannunsa zan daina in huta. Duk wa'azi da karantarwa da nake yin nan, wallahi in malamai suka ce in daina zan daina. Su suke sa ni yi. Ina ma so a ce in huta, amma su suke ɗora mu. Duk mutumin da ya fara ji a ransa cewa ya kai lokacin da bai da malami, wallahi wannan ya ɓace, kuma shaidan ne malaminsa. A babin a ilimi, a tsari na Ahlus sunna wal jama'a, abun bakin ciki ne mutum ya rasa malami fa, a ce malamin ya mutu. Ballantana wani ga ma malaman amma ya ce shi bai da malami. Wannan ba Ahlus sunna ba ne. Wannan ba Ahlus sunna ba ne. Ballantana mutum yana saurara, jahili ma yana gane cewa jahilci ake yi, ballantana malamai. Ai idan akwai ɗan ɗanɗano na ilimi, ko jahili yakan ɗan gane ya ɗan ji ɗan ɗanɗanon ilimin kaɗan, ko da bai gama ganowa ba.
Amma wani abun zaka ga har jahilai ma suna gane cewa jahilci ake faɗa. Yanzu don Allah, yanzu addinin namu da kuma aƙidar Ahlus Sunna har ta zama Allah sarki haka da za a samu jahilai da za su rinka wakiltar mutane. Mutum ya zama ma yana da gatan da manya-manyan malamai dattijai za su iya masa magana su ce kar ka yi kaza, amma har ya fito, ba wai shi da su ba fa, har ya fito ya ce ya ƙi, ba zai yi ba. Haba, wannan ai yafi baka tausayi Ahlus Sunna din da aƙidar Ahlus Sunnan akan hujumin da ake mata daga yan bidiya a ko'ina. A ce daga cikin gida ne za a rinka cinye mu. Yanzu shedan ya rasa wakilin da zai sa ya yaƙe mu sai a cikin gidanmu, sai wanda yake magana da yawunmu shine zai zo yana yaƙi da mu. Haba, yanzu ilimin ya zo ya lalace da har ya kai haka. Akwai mutumin da na rantse da Allah, inda ana magana ne na ilimi, ɗaliban ilimi in sun zauna ma, wallahi sai dai ya zama wanda zai riƙa musu wanke-wanke, bai kai wanda zai zauna a cikinsu a buɗe littafi a karanta da shi ba. Amma zai zo ya haye kowa, kuma ba wanda ya isa ya sa shi, ba wanda ya isa ya hana shi, saboda kawai power of social media. Saboda in kai baka ji shi a nan ka ɗauka malami ba ne, yan na can irinsa za su ji su ce shi malami ne. Kuma da yake zamanin yanzu ba ilimi ake so a ji ba, hayaniya ake so a ji da zage-zage. Waɗannan su suke naɗa malami, kuma su suke determining ɗin mutum ya kai ko bai kai ba. Kawai mu dai mun shiga wani hali ne da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma tsakani da Allah zan ce mu kan aboci wallahi mun shiga one chance. In dai in ana magana akan shahararrun masu da'awa za a rinka ƙirga da sunan waɗansu, to na rantse da Allah mun shiga one chance. To amma Allah ya fitar da mu. Wannan aƙidar tana da wata alfarma a wurin Allah da nake ji cewa duk wanda ba ahalinta ba ya shiga kuma ya yi abin da ba daidai ba, to saboda albarka da Allah ya sa wa sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi zai ji kunya, kuma na rantse da girman Allah ba zai yi kyakkyawan ƙarshe ba. Amma ƙofa a buɗe take, mutum ya tuba ya gyara, mutum ya koma ya saurari manyansa, ya saurari malamansa su gyara masa. Idan mutum ya gyara, zai gyara wa kansa ne. Idan mutum bai gyara ba, wallahi ina jin masa tsoro kada ya zama fushin Allah sakamakon albarkar maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da mutum yake wasa da su, kada ya zama Allah ya yi fushi da shi akan wannan. Allah ka tsare mu.
Alhamdulillah jama'a, alhamdulillah jama'a, an ji bayanin Profesa Mansur Isa Yelwa, ɗaya daga cikin jigajigan malaman Wahabiya Salafiya a yanzu a Najeriya. Don Allah jama'a, maganganun da Profesa Ibrahim Ahmad Maqari yake faɗe ba ta bayyana ba, ba ta bayyana ba. Kusan kwabo da kwabo abin da Profesa Makar yake faɗe ba shi Profesa Mansur Isa Yelwa ya zayyano ba. Yanzu Profesa Mansur Isa Yelwa gashi nan ta dole, saboda abin ya yi yawa, gashi yanzu ya biyo bayan Profesa Makar akan maganar da Profesa Makar yake, ya ce dole a gyara harkar malinta, dole a gyara harkar malinta. Yanzu harkar malinta a Najeriya ta zama kara zube. Kowane yaro, kowanne da ya ji ya ɗan ji Larabci ko ya ɗan abin nan, kawai sai ya ce shi ya zama malami, sai ya fito ya ce zai karantar ba tare da an tantance shi, an tabbatar da cewa shi malamin bane ba, sai ya zo ya ce zai karantar. Ku ji yanzu fa abin da fa Profesa Mansur Isa Yelwa yake faɗi. Wannan wallahi irin karyar koyarwar malaman ɗariƙa sufaye daban, kwabo da kwabo. Yanzu abin da yake faɗi, shi baya so a ce yau a ce yana rayuwa ba shi da malami, ba shi da malamin da yake ƙoƙarin ɗora shi a hanya. In ya ga zai karkace, zai yi ba daidai ba, malamin sai kira shi ya gaya masa ya gyara, gashi gashi gashi. Kamar exactly irin koyarwar malaman sufaye, wanda su malaman ɗariƙa sufaye ba su yadda mutum wai ya dinga tafiya kawai a saki mutum a je a ce wai Basirarsa kawai zai ba, duk fahimtarsa, duk malintarsa, dole yana da shehinsa, malaminsa wanda zai dinga gyara shi, yana ɗora shi a hanya, in ya ga kuskure ya saita masa. Haka koyarwar malaman ɗariƙa take. Yanzu ga Profesa Mansur Isa Yelwa yana faɗan haka, yana da malamansa, kuma baya fatan a ce yau malamansa duk sun tafi sun bar shi, shi sai dai a zo a ce ya faɗa ya gyara. Shi bai da wanda zai samu ya dinga gyara masa a malamansu, ya dinga ɗora shi a hanya. Maganganun Profesa da sannan alhamdulillah gaskiya za ta yi halinta. Yanzu an yaran su Jamilu, su Baffa Hotoro da su ire-irensu, su duk su aka gansu sun fito suna wasu abubuwan da bai dace ba. Kuma shi ma Profesa Mansur ɗin, wallahi karantar littafin Al-Musannaf da shi Jamilu ya ɗauko ya fara karantawa, ya an yi masu masa magana, manyan jigajigan malaman Wahabiya Izala sun masa magana, sun ce fa bai kai ya karantar da wannan littafin ba, zai ɓata, zai ɓatar. Ya ƙi yadda ya ci gaba. Wannan ita ta sa Profesa Mansur Isa Yelwa ya kasa haƙuri ya fito ya wannan bayanin. To amma a nan wani adalci da ya kamata Profesa Mansur Isa Yelwa ya yi, Lawan Triumph da ya ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani yake karantarwa, yake fassarar da gatari, lokacin da ya fara, Profesa Mansur Isa Yelwa mai isa kuma bai fito ya masa magana ba? Saboda a'a, can ana so za a ɓata 'yan ɗariƙa ne. Shi kuma wannan littafin Almusannaf da yake karantarwa za ta shafi kowa da kowa, kuma sai ta ma fi shafa 'yan Wahabiya Izalan in yaron nan ya ci gaba da wannan karatun. Shi yasa ya fito ya faɗa. Amma kuma da sannu gashi maganarsa ta zo dai, abin da malaman ɗariƙin suke faɗe gashi ya ta bayyana. Jama'a, ku gane gaskiya, duk mai hankali sai ya fahimci ina aka dosa. Allah ya ci gaba ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.